Tallafawa marayu musamman da kayan sallah aikin alkhairi ne da kwamitin marayu na makarantar Malam Abdulkadir Jelani Sabon Fege Gusau ke aiwatarwa duk shekara. A bana wannan aikin alkhairi ya faɗaɗa ta hanyar sayan san jajibir a yanka a raba naman sa ga waɗannan marayu.
Aminatu Abubakar. Fatimatu Salisu.
Shugaban kwamitin, Malam Abubakar Sule Ɗan Turai, ya ce hakan na da manufar ɗebewa marayun kewa a wannan lokaci na bukukuwan sallah.
Shekara 7 kayan sallah muke basu da abinci da kuɗin sallah. To bana sai Allah ya shiga cikin wannan al'amari. Muka ga cewa bayan mun ba da wannan tallafi, mun samu taimako daga wasu mutane na kuɗi. To sai muka ga ya dace kuma mu yi tunani mu sake ƙirƙiro wani abu. Muka ga ya dace mu sai sa mu yanka musu. Kusan yaro 180 zai amfana da wannan tallafi na nama sallah.
Shugaban makarantar, Malam Aminu Jelani Sabon Fege Gusau, ya yaba wa kwamitin da ma ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmuwa ga faranta rayukan marayun da iyayensu mata.
Wannan iya godiya ga waɗanda suke tallafawa don ganin an yi nasara ga wannan tun daga ciki har waje, musamman irin su Alai Sule Mamuda, ma dai sun caman ya haɗe su. Muna da ɗan uwa wanda yake yana America, amma duk shekara da shi ake yi, sai ba da gudunmuwar shi. Ban iya lissafa mutane da sun Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, sauran dai manyan mutanen da shi caman ya faɗa duka, Allah saka ma kowa da alkhairi.
Wasu daga cikin marayun da magaisansu sun magantu.
Marayu, mun gode ƙwarai. Ubangiji Allah ka saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙaro buɗi na alkhairi, kuma Allah ka jiƙan mahaifanmu ya gafarta musu.
Godiya sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ƙaro buɗi na alkhairi ya Allah. Mun gode, mun gode Allah.
Kwamitin tallafawa marayun ya ce yana fatar wannan aikin alkhairi zai ɗore ya kuma ci gaba da faɗaɗa a duk shekara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.